Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya buƙaci gwamnonin jihohi da kamfanoni masu zaman kansu da samar da ayyukan farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Gwamnatin jihar Gombe ta ƙaddamar da bayar da tallafin naira miliyan 70 da wato 720 wato 726 ga ɗalibai mata sama da 12,000 da suka fito daga makarantun gwamnatin jihar. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta inganta kuɗaɗen da ake baiwa jami'o'in gwamnati. Jami'an tsaro a jihar Kogi sun kama wasu 'yan bindiga biyu da wasu likitocin bogi da ke yi musu magani a jihar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 25 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya yi kira ga gwamnonin jihohi da kamfanoni masu zaman kansu da su jagoranci gudanar da ayyukan farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Yana mai jaddada buƙatar sauya tsarin kasuwanci daga hada-hadar kasuwanci zuwa ƙasashen Afirka. Shettima ya bayyana hakan ne a yau Juma'a a lokacin da yake wani jawabi a wajen taron masu zuba jari na hada-hadar kasuwanci da saka hannun jari tsakanin Afirka da aka gudanar a ɗakin taro na gidan gwamnati da ke Abuja. A cewarsa, kamar yadda kamfanin zuba jari na Wood Capital ya yi, ya ce yana da niyyar tara sama da dala biliyan 30 a cikin sabon wato babban jari a baje koli zuba jari a London da yankin Gabas ta Tsakiya, a matsayin wani ɓangare na zurfafa samar da kuɗaɗe don gudanar da ayyukan samar da ababen more rayuwa na ƙasa da ƙasa. Mataimakin shugaban ya ƙara da cewa yana son gwamnoni su bayyana ayyukan da suka dace da tsarin wanda ba shi da haɗari da kuma dacewa da buƙatun kasuwanci. Kazalika ya ce taken shirin shi ne samar da ciniki a Afirka da zuba jari, da bayyana muhimmancin zuba jari kai tsaye na Afirka da na ƙasashen waje don ci gaba mai ɗorewa. Da yake tsokaci kan bambance-bambancen nahiyar, Shettima, wanda mataimakin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Ibrahim Hadeja ya wakilta, ya ce a yayin da ake hada-hadar kasuwanci tsakanin yankuna, kashi 65 cikin ɗari na kasuwanci a nahiyar Turai da kashi 60 cikin ɗari a nahiyar Asiya da Afirka kuwa tana da kashi 17 a cikin ɗari, inda ya ce gudanar da waɗannan ayyuka za su taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya da kuma sauya tsarin kasuwanci. A nan kuma gwamnatin jihar Gombe ta ƙaddamar da bayar da tallafin naira miliyan 726 ga ɗalibai mata 12,101 da suka fito daga ƙananan makarantun gwamnati da manyan makarantun sakandare a faɗin jihar. Tallafin, wanda aka bayar a ranar Juma'a, inda aka bayar da tallafin da nufin inganta samar da ingantaccen ilimi ga yara mata masu tasowa da kuma inganta ababen more rayuwa a makarantun gwamnatin jihar. Mataimakin gwamnan jihar Manasseh Daniel Jatau ne ya ce bayar da kuɗaɗen ta hanyar tallafin inganta makarantun sakandare na yara mata ya kasance ƙarƙashin shirin Agile na koyo da ƙarfafawa shirin tallafin Bankin Duniya. Mataimakin gwamnan ya bayyana hakan ne a gurin wani taro a matsayin wani mataki na ci gaban ilimi a jihar, ya kuma jaddada ƙudurin gwamnatin na samar da ingantaccen ilimi mai inganci ga kowa da kowa a dukkan faɗin jihar. A cewarsa, shirin ya shafi iya ɗalibai mata ne kawai, bisa tabbatar da juriyarsu, kulawa da gudanar da wato gudunmawar da suke bayarwa ga ci gaban iyali da zamantakewa. Jatau ya kuma sanar da bayar da wani tallafi ga makarantun sakandare na gwamnati 537 a faɗin ƙananan hukumomi 11 na jihar Domin inganta ababen more rayuwa, tsaro da kuma yanayin koyo, inda ya ce wato kasafin tallafin an yi hakan ne bisa duba da yawan ɗaliban. Ya ce naira miliyan 23.1 kowannensu na a makarantun ɗalibai kusan 200, yayin da naira miliyan 46.2 kowannensu na a wato makarantun da ke da ɗalibai aƙalla 500, da kuma naira miliyan 92.4 ga makarantun da ke da ɗalibai sama da 1,000. Mataimakin gwamnan ya yabawa Bankin Duniya da Agile da Ma'aikatar Ilimi ta jihar bisa jajircewarsu wajen samun nasarar shirin, wanda ya buƙaci kwamitin gudanarwa na Al'umma Gatan Makaranta SBMC da sauran al'umma da su tabbatar da ganin wato an bi hanyoyin da suka kamata a yayin shirin. Ita ma a nata jawabin, kwamishiniyar ilimi ta jihar Dr. Aishatu Umar Maigari ta ce ƙaddamar da shirin na a matsayin tarihi ga gwamnatin Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na kawo sauyi ga ilimi, musamman a ɓangaren makarantun firamare da sakandare. Ta yi kira ga kwamitin SBMC da su tabbatar da an yi amfani da kuɗaɗen ta hanyar da ta dace, tare da taya waɗanda suka ci gajiyar tallafin karatun murna, inda ta buƙace su da su mayar da hankali da jajircewa wajen karatunsu. Ita ma a ɓangaren coordinator ayyuka ta Agile a jihar Dr. Amina Haruna Abdul ta bayyana cewa manufar shirin ita ce kawar da cikas ga ilimin 'ya'ya mata ta hanyar bayar da tallafin kuɗi, inganta ababen more rayuwa da kuma ƙarfafa tsarin tafiyar da makarantu. Ta ce tallafin karatun ya shafi dukkan ƙananan makarantu wato ƙananan hukumomi 11, idan da ta ƙara da cewa rukunin farko an tabbatar da an biya su, yayin da rukuni na biyu ke jiran tantancewa. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC, Farfesa Joash Ojo Amupitan, ya ce wato a wa'adin mulkinsa a hukumar, wanda bai yi nasara ba sai ya taya wanda ya yi nasara murnar samun nasara. Amupitan ya bayyana hakan ne a gaban zauren majalisar dokokin ƙasa yayin da yake amsa tambayoyi lokacin da ya bayyana a gabanta don tantance shi a jiya Alhamis. Ya ce za a samar da nasarar hakan ne bayan haɗa kai da hukumar yi wa 'yan ƙasa rajista da kuma hukumar sadarwa ta ƙasa da sauran hukumomin da ke da alaƙa. Ya ce babban burin da yake da shi bai wuce shirya nagartaccen zaɓe mai cike da gaskiya da fito da kowa a fili ba. Amupitan ya bayyana a gaban majalisar jiya Alhamis don tantance shi bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya miƙa sunansa a matsayin wanda yake so ya zama shugaban hukumar. Bayan kammala tantance shi ne kuma majalisar ta tabbatar da amincewa da naɗinsa. Naɗin Amupitan na zuwa ne bayan ajiye aikin da Farfesa Mahmud Yakubu ya yi bayan shafe shekaru 10 yana jagorantar hukumar. Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta inganta kuɗaɗen da ake baiwa jami'o'in gwamnati. Ta yi gargaɗin cewa dokar zuba jari a fannin ilimi ita ce hanyar ɗaya tilo da za ta iya wato da za a bi wajen kawo ƙarshen yajin aiki da kuma ɗaga darajar jami'o'in Najeriya a idon duniya. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a lokacin da ta bayyana a gaban kwamitin Majalisar Dattawa mai kula da manyan makarantu na TETFund a zauren majalisar a ranar Juma'a. Shugaban ASUU Chris Piwuna ne ya bayyana cewa yajin aikin gargaɗi na makonni 2 da suka shiga ya biyo bayan batutuwan da aka daɗe ana yi tun a shekarar 2011. A cewarsa, muhimman buƙatu na ASUU da suka haɗa da samar da kuɗaɗe mai ɗorewa, inganta yanayin hidima, farfaɗo da jami'o'in gwamnati da kuma cin gashin kan ilimi har yanzu ba su canza ba. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Daban cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10, haka zalika ban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Jami'an rundunar haɗin gwiwa ta JTF a wani sumame da suka gudanar da mafarauta da 'yan banga sun kama wasu 'yan bindiga biyu da suka samu raunuka da masu yi musu magani na bogi a jihar Kogi. Amina Abdulrahman Hassan na ɗauke da labarin.
Jami'an rundunar haɗin gwiwa ta JTF a wani sumame da suka kai da mafarauta da 'yan banga sun kama wasu 'yan bindiga biyu da suka samu raunuka da masu yi musu magani tare da ƙone sansaninsu a yankin Aherin Bunu a ƙaramar hukumar Kabba Bunu a jihar Kogi. Wani mai baiwa jihar shawara kan harkokin tsaro, CDR Jerry Omodara mai ritaya, ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis. Omodara ya bayyana cewa jami'an tsaron sun gudanar da sumamen ne ta hanyar samun rahoton sirri, inda suka shiga suka kama wasu 'yan bindiga biyu da suka samu raunuka waɗanda ke karɓar magani daga wasu likitocin bogi a yankin. A cewarsa, 'yan bindigar sun samu raunuka ne a harbin bindiga da jami'an tsaron suka yi a yankin. Ya ƙara da cewa sun samu labarin cewa 'yan bindiga biyu ne na karɓar magani a wani ƙauye da ke unguwar Aherin Bunu a ƙaramar hukumar Kabba Bunu. Ya ce hakan ya sanya suka aike da jami'an tsaron domin su kama su tare da likitoci da suka yi musu magani. Ya kuma ce dukkan waɗanda suka haɗa kai da 'yan ta'addan za su kama su duk matsayinsa. Kazalika gwamnan ya umarci haɗakar rundunar sojin da su lalata sansaninsu tare da wani ƙaramin asibiti da lalata gonakinsu da amfanin gonar. Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.
A nan kuma hukumar jin daɗin alhazai a Najeriya ta nuna rashin jin daɗi kan matakin da hukumomin Saudiyya suka ɗauka na rage yawan mutanen da za su je aikin hajji daga ƙasar a shekarar 2026. Mai magana da yawun hukumar, Fatima Sanda Usara, ce ta bayyana hakan bayan matakin da Saudiyya ta ɗauka na rage adadin mutanen da za su je aikin hajji daga Najeriya. A cewar ta, mutane 66,910 aka samawa masauki a yayin aikin hajjin da ke tafe. A cewar hukumar NAHCON, Saudiyya ta ɗauki matakin hakan ne bayan gaza cike gurbin mutane 95,000 da ƙasar ta bayar da farko.